To, 'yan uwana da abokan arziki, shin kuna sane da rigingimun da suke faruwa a cikin Najeriya? Shin kuna sane da matakin da Malam Nasiru El Rufai ke nema ya ɗauka wato akan rashin bashi minista da aka yi? Shin kuna sane da sabuwar gwagwarmayar da shi kansa daga Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ebo? Shin kuna sane wato Bola Ahmed Tinubu shi kansa yana da wani son kai kuma yana da wani ƙuduri a cikin zuciyarsa? A yanzu yanzu nan za mu yi muku bayani, cikakken bayani akan ainihin dalilin sirrikan da yasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso irin wannan abu, da kuma dalilin da yasa yi wa wato Malam Nasiru El Rufai wato wannan cin amana. Sannan kuma za mu gaya muku dalilin da ya sa shi kansa Malam Nasiru El Rufai ya bar tafiyar wato APC, ake tunani ko mu ce ake zargin wato ya koma tafiyar wato NNPP, wato cikin tafiyar wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma bugu da ƙari, kun riga kun sani cewa wato Atiku Abubakar ya zo sun zauna da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin yana so a 2027 wato su haɗe kansu domin su yaƙi wannan gwamnati akan abin da take yi. Musamman ma kuma babban ƙudurinsu na wannan haɗin kan shine ya za a yi a ce dududu daga hawa mulki ko lafiyayyen wata 3 zuwa wata 4 ba a yi ba, a ce a zo a dinga samun wannan giɓin, a zo a dinga samun wannan tasgaran na wato kamar ninka kuɗin kaya. Kar ku manta da cewa a lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Najeriya Muhammadu Buhari, a lokacin da ya hau, idan ba ku manta ba, a wannan lokacin farashin shinkafa a lokacin nan naira 370 ne farkon hawa mulkinsa. Wato idan muka ruga baya kenan, wato mulkin wato idan muka shiga wato mulkin Goodluck, a wannan lokacin wato farashin shinkafa naira 270 ne kwano ɗaya. Amma da Buhari ya hau, ana cewa sai Buhari, Buhari ne zai iya, Buhari ne kaza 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 kaza, amma yana hawa farashi ya dinga hauhawa, farashi ya dinga tashi, wanda sai da farashin shinkafa ya kai wato har kimanin naira 2,000, wato shinkafa 'yar gwamnati ta koma naira 2,000, 'yar Hausa wato ta koma naira 1,000 har da 600, wani gurin ma da 700. Sannan man fetur, in ba ku manta ba, a lokacin wato lokacin Buhari wato yakan litar man fetur wato tana kan farashin naira 380. Amma so daga hawan wato jagaba wato zababben shugaban ƙasa na yanzu, zababben shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, idan ba ku manta ba, dududu ko wata 3 zuwa wata 4 bai ba, amma wato kayan farashi komai yakan ninku. Idan ba ku manta ba, lokacin da Buhari ya sauka, ko mu ce kafin Buhari ya hau, wato taliya babbar ita ce wato naira 80, wato wacce ake kira spaghetti, ita ce naira 80. Amma a wannan lokacin da yana kan kamfen ɗinsa ma sai ce ta yi tsada. So abu da aka zo mulkin Buharin da ya shigo, wato taliya sai da ta je har kimanin naira 370. Ƙaramar fa kenan. Ita wannan spaghetti babu ita ma ta ɓata, mai cin ta sai wane da wane, babu ita ta ɓata, domin a farashin da na santa tana kan naira 600 har da 80 a lokacin da Buhari yake kan mulki kenan. So amma yanzu daga hawan, ko mu ce daga saukar Buhari, wato Bola Ahmed Tinubu yana hawa wato kan mulki, wato farashin shinkafa ya tashi, wato shinkafa 'yar gwamnati daga kan naira 2,000 wato ta koma naira 2,700 a yanzu kenan. Inda shi ita kanta taliyar wato ƙarama wato tana kan naira 300 ta koma naira 370. Inda man fetur yana kan naira 380 ya koma wato kimanin naira 700 wato har da naira 50 litan man fetur. So wannan abubuwa wato ya kai ga cewa wato shi kansa ake tunanin cewa wato Malam Nasiru El Rufai ya je ya samu zababben shugaban ƙasa ne domin wannan abin da aka yi. Kamar an zalunci talakawan wato Najeriya. Idan bai manta ba, musamman ma wato arewacin Najeriya su ne suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka kaɗa mishi ƙuri'a domin su zaɓe shi, kuma 'yan arewa su suka zaɓe shi. Amma da ya tashi wato kama a ɓangaren raba ministoci ma ya ci amana arewa. Wato akan wannan shawarar da Malam Nasiru El Rufai ya bashi, wato hakan ne yasa ya tsige shi daga cikin jadawalin waɗanda zai baiwa ministoci, wato ya hana Malam Nasiru El Rufai wato minista. Sannan shi kansa Kwankwaso, in ba ku manta ba, wato Bola Ahmed Tinubu ya taɓa zuwa ya zauna da Kwankwaso ba don komai ba sai don ya janyo shi jikinsa domin a aiwatar da wasu abubuwa. Kwankwaso ya ƙi amincewa, ya ƙi lamuncewa da batunsa, wato hakan ne yasa ya tsige Kwankwaso daga cikin jadawalin waɗanda za a baiwa ministoci. Idan ba ku manta ba, duk arewa babu wanda aka baiwa babban matsayi. Nan gaba kaɗan za mu kawo muku jadawali